Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Mai Dalilin Aure wanda Wilberforce Family suka rubuta. Ƙatoton ɗakin taro ne a can hawa na biyar da ke wannan gidan otal ɗin. Mutanen da kaɗai ake bari su yi taro a cikin wannan gidan otal ba ƙananun mutane ba ne, balantana ma kuma a ba su hawa na biyar, ɗakin taro mafi girma. A cikin wannan ɗaki manya-manyan mutane ne sanye da manyan babban riga. Akwai mutum biyar a ɓangaren dama, akwai mutum biyar a ɓangaren hagu. Kowannensu za ka tarar da shi yana da cikakkiyar kamala, to amma kuma abin mamaki a daidai wannan lokaci rantse ido suke yi. Akwai kuma wani saurayi wanda yake can gaba a gaban babban allon da yake ɗakin. Allo ne na kwamfuta wanda yake ɗauke da haske. Akwai hotunan mutane da kuma rubuce-rubuce, wani da Hausa wani da Turanci. Yana yi wa waɗannan mutane bayani. Daga ɗan saman allon akwai bayani da aka yi wanda yake cewa ƙungiyar Mai Dalilin Aure. Ina so ku sani, in ji wannan saurayi da yake musu bayani. Wannan aiki da muka samu aiki ne wanda a kaf tarihin ƙungiyar nan bai fi sau ɗaya ne ko sau biyu zan iya tuna mun sami irinsa ba. Ya zama wajibi mu tabbatar cewa mun samu nasara. Wannan dai ita ce target ɗin. Ya matsa remote ɗin da yake hannunsa, hoton wata kyakkyawar yarinya ya bayyana a kan allon. Yarinyar budurwa ce, tabbas ba za ta haura shekara 18, 19 ba, zai yi wahala ta kai 19 da rabi. Tana sanye da atamfa da ɗan ƙaramin gyale a jikinta. Ƙarshen kyawun Hausa Fulani ya ƙare a fuskar wannan yarinya. Tana da hanci siriri dogo, ga idanuwa farare masu yawan kyawu. Wataƙila saboda gashin kan nata ya yi mata yawa, duk da ta sa ɗan kwali, to amma kuma gashin fitowa yake haka yana zubowa ta bayanta. Fara ce, to amma ba irin faran nan mai ɗau wadda za ka ga ta baka tsoro ba. Fara ce irin faran Hausa Fulani. Salima, in ji wannan saurayi da yake gabatarwa. Wannan shine client ɗinmu. Ya sake matsa remote ɗin nasa, hoton Salima ya ɗauke yayin da hoton wani babban mutum ya bayyana. Ko da yake kiransa babban mutum, wataƙila akwai ɗan kuskure a ciki. Shi ma ɗin saurayi ne, to amma dai ya ci babbar riga, ga ƙasimba yana da ita, ga kuma babbar hula samfurin Maiduguri a kansa. Wannan shine Honorable. Na san cewa da dama daga cikinku kun san shi. A tattaunawa da za mu dinga yi har zuwa ƙarshen wannan aiki, za mu dinga kiransa da Honorable Duka Ɗauka. Honorable Duka Ɗauka ya ba mu check blank wanda babu komai a ciki, mu za mu rubuta nawa muke so. Sannan kuma check ɗin nan ba guda ɗaya ba ne. Duk lokacin da muke so za mu rubuta request, za a kawo wani check ɗin shi ma blank, mu za mu rubuta adadin da muke so. Tabbas Honorable Duka Ɗauka ya shiga baki ɗaya, ba zai rage komai ba, dukkanin power ɗinsa da ƙarfinsa ya ba mu. Abin da kawai muke buƙata mi shine mu tabbatar cewa ya auri Salima cikin wata guda mai zuwa. Jin cewa ana maganar kuɗi blank check, kawai sai fuskokin waɗannan mutum 10 ya fara canza. Kowane guda ɗaya daga cikinsu ƙasurgumin babban mai haɗa aure ne a dukkanin faɗin Arewa da ma Najeriya, kai har ma da wasu ƙasashen baki ɗaya. Mutane ne manya-manya wanda suka shahara a sana'ar Mai Dalilin Aure. Duk inda za ka bi ka sha kwana, garuruwa manya-manya, za ka tarar da ƙatoton symbol ɗinsu. Wannan mutumin da yake zaune a ɓangaren hannun dama shine shahararren mai dalilin auren nan da ake kira da Jota. Duk inda za ka shiga ka ji an yi aure biyar shida a tsakanin manya, to fa zai wahala baka rasa hannun Jota a ciki ba. Jota ya daɗe yana sana'ar dalilin aure kafin ma ya shigo wannan babbar ƙungiya. To amma kuma duk da haka Ba kowane aiki ba ne ba ake bashi blank check. Hasali ma zai iya irge su daga baki ɗaya 'yan yatsunsa. Idan aka baka blank check, za fa ka iya sa miliyan 500, za ka iya sa biliyan 5, za ma ka iya ɗaga kuɗin ya zamanto cewa ka sa kawai duk yadda kake so. Ka ce blank check ya bayar? In ji Jota yana ƙara tambayar saurayin da yake masa bayani. Saurayin gyaɗa kai. Shi kansa saurayin tsohon mai dalilin aure ne. Ba yau ya fara harkar ba. Ya haɗa aure na tsofaffi, ya haɗa aure na zawarawa, ya zo ya haɗa aure na 'yan mata, kai har ma da na Turawa. Ganin ya gyaɗa masa kai, Jota miƙewa ya tsaye. Ba mu bayanai, kawo bayanan kawai. Menene obstacles ɗin da za mu fuskanta? Da me da meye muke buƙatar mu yi overcoming? Ina ganin idan muka sa, tun da cikin wata ɗaya muke so a yi auren nan, idan muka sa target ɗinmu wata ɗaya, kuskure za a samu. Sa mana shi sati 2. A sati 2 muna buƙatar Salima ta auri Honorable Duka Ɗauka. Ni ma haka nake tunani. Sati 2 ya isa. Babu wani zancen wata guda. Muna buƙatar wannan blank check ɗin ya faɗo hannunmu mu yi rubutu a jiki. Ku ɗan dakata. Saurayin ya ɗan ɗaga masa hannu. Magana muke yi ta cewa akwai blank check da zai ci gaba da zuwa. Ba zai yiwu mu gama aikin nan da wuri sati 2 ba. Na san cewa kuna so ku yi amfani da wannan aikin kowa ya ƙara sunansa, CV ɗinku ya ƙaru, ko da aiki na gaba aka samu ko a wata ƙasar za mu ce mun yi kaza. To amma samun wannan damar tana wahala. Yanzu tunda mun same ta, ni abin da nake gani mu ja abin zuwa sati 3 ko sati 3 da rabi. Mu samu irin wannan blank check ɗin aƙalla kamar guda, mu sami biyar. Mutum biyu biyu sai su ɗauki guda ɗaya. Kun ga kenan ko da kowanne miliyan 500 ko 800 muka rubuta, kowa zai tashi da miliyan 400. Jin wannan bayanin sai Jota ya ɗan yi tsam, bayan ɗan lokaci da ya gyaɗa kai. Yawanci Jota idan zai yi aiki yana mai da hankali akan kuɗin, to amma kuma a lokaci guda yana so sunansa ya ƙara shahara a wannan industry ɗin ta masu dalilin aure. Saboda haka yakan so ya taƙaita lokacin aikinsa, amma kuma idan ana magana ta kuɗi yakan ɗan ja da baya. Mu je zuwa. Ka ba mu obstacles, matsalolin da za a fuskanta. Wai menene ma ne ya sa har Honorable Duka Ɗauka ya rubuta blank check? Kun fara tambaya mai kyau yanzu. Saurayin ya ɗan yi murmushi kafin da ya matsa remote ɗin da yake hannunsa. Hoton Honorable Duka Ɗauka da na Salima ya ɗauki. Abin mamaki, hoto na gaba da ya bayyana hoto ne na katin ɗaurin aure. Katin ɗaurin aure irin na manya. A ɓangare guda hoton Honorable Duka Ɗauka ne. Honorable Duka Ɗauka tabbas shi ma kyakkyawa ne. Irin mutanen nan ne da za ka gani Hausawa amma kuma hancin Fulani, sannan kuma wankan tarwaɗa. Gashi Honorable Duka Ɗauka ya ci saje, kana ganin gashin Honorable Duka Ɗauka ka san ya ci kuɗi. Wanka kuwa ba a magana, babbar riga ce dakakkiya irin wadda da zarar sun shigo waje ba fa sa buƙatar sai maka bayanin su wane ne su. Ga idanuwansa shi ma fiƙaƙƙu. Tabbas Honorable Duka Ɗauka ka san mutum ne wanda idan ya sa ransa zai yi abu, to fa dole ne sai ya yi wannan abu. A ɗaya ɓangaren hoton, hoton Salima ne. An yi bayani ga lokacin ɗaurin aure, ga komai da komai. Jota ya ɗan haɗe gida to amma bai ce komai ba. Yana jira saurayin ya ci gaba da bayani. Bayan ɗan lokaci saurayin ya ƙara matsa remote ɗin da yake hannunsa. Katin ɗaurin auren ya ɗauke, wani katin ya bayyana. A jikin katin har yanzu dai hoton Salima ne a ɓangaren hagu. A ɓangaren dama kuma maimakon hoton Honorable Duka Ɗauka, hoto ne na wani saurayin. Shi ma saurayin ba fa za ka iya masa kallon reni ba. Saurayi ne yana sanye da suit, shigar Turawa ya yi. Ga jan necktie ya sa, daɗin daɗawa.
Saurayin ya fi Honorable Duka Ɗauka haske da kuma kamala ta cikar kyawu na ɗa namiji. Ba shi da saje da yawa, to amma yana da gemu fiƙaƙƙe. Ganin sifar wannan saurayi, sai kawai idanuwan dukkanin mutanen nan masu dalilin aure ya kafa a kansa. Yanayin yadda suke kallonsa, sai ka rantse zaki ne ya ga abin farauta. Sun ƙallafa ransa a kansa. Tabbas sun san cewa shi ne ya tsaya a tsakaninsu da 100 billion naira. Zarar suka kawar da shi, to fa jikin wannan cek ɗin za su rubuta duk abin da suke so. Kai, ba lalle ma ne a biya su a naira ba, wataƙila magana ake ta dala. Wannan saurayin mai sanye da kayan turawa, mai fiƙaƙƙen gemu, shi ne ya tsaya a tsakaninsu da wannan kuɗi. Kafin ma wannan saurayi ya ci gaba da musu bayani, tuni su Jota sun fara lissafin yadda za su kawar da wannan saurayi. Wannan shine Salim. Wataƙila ba ku kula ba, a katin ɗaurin auren da ya gabata babu ranar ɗaurin aure. Mu ne za mu sa ranar ɗaurin auren kuma mu tabbatar ta faru. Wannan majalisi namu zai tabbatar da cewa an ɗaura auren wancan katin ba wannan ba. Jota ya ɗan yi jim kafin ya kalli ƙasa daidai inda aka sa kwanan wata. Kwatsam sai ya lura cewa to ai a jikin wannan katin na Salim ɗin akwai ranar ɗaurin aure a jiki. Obstacle number one, in ji saurayin. Ya ƙarasa gefe, ya ɗauki dogon biro da suke amfani da shi, world class, da ake amfani da shi wajen rubutu yayin da ake tattauna miliyoyin kuɗi a duniya, ya fara rubutu. Shi kansa rubutun da yake bayyana za ka ga na kwamfuta ne. Matsala ta farko, ya kwafo waccan ranar ɗaurin auren da aka sa na Salim, 30 ga watan biyu shekarar 2025. Wane ne shi? Jota ya ajiye waccan matsalar ta farko, ya riga ya ganta ranar ɗaurin aure ce. Suna so su tabbatar da cewa ranar bata faru ba. To amma abin da yake so ya ji a kullum, ya ji bayani akan target ɗinsa, me da menene ya kamata ya shirya domin ya fito a shirye. Jota, baka da haƙuri kamar yadda ake faɗa. Amma ka kwantar da hankalinka. Wannan da kuke gani Salim, tabbas haka sunansa yake, ba wai daga baya canza sunansa ba. Salim da Salima. Shi dai Salim ɗin vet ne. Vet kuma? Veterinary doctor kake nufi, na likitan dabbobi dai, likitan maguna da karnuka? Yes, vet ne, veterinary doctor. To amma ba a nan matsalar take ba. Inda matsalar take shine Salima ta nace shi take so. Ko da saurayin ya faɗa haka, sai ya sake takawa zuwa ƙarshe inda ya rubuta matsala ta farko. Ya juyo ya kalle su. Obstacle number two. Ya je daidai inda zai rubuta matsala ta biyu, ya rubuta Salima ta dage Salim take so. Ya sake juyawa ya kalle su. Kafin ma ya gama magana, mutumin da yake kusa da Jota ya karkata kai cikin murmushi ya ce, to ai ni na ganin wannan bai ma kamata mu sa shi a cikin obstacles ɗinmu ba. Wani aiki ne muka taɓa yi wanda babu wannan damuwa? Amma koyaushe yarinya za ta dage ta ce ai saurayin take so. Amma daga ƙarshe wannan da aikinmu ne, mun riga mun san ya za mu yi mu juya akala abin. Sakan nawa ne mun canza mata tunani ta koma hannun Honorable Duka Ɗauka. Ya kuka gani ‘yan uwa, ba kwa ganin a goge wancan obstacle ɗin number two a sa wani abu mafi muhimmanci? Sai dai kuma kaɗan ne daga ciki suka gyaɗa kai. Wataƙila wasu daga cikinsu sun fuskanci gagarumin matsala wajen kawar da irin wannan matsala. Saboda haka ba su goyi bayansa ba. To amma dai daga ƙarshe saurayin da yake bayani gyaɗa kai. Ina ganin tabbas kana da point. To amma muna buƙatar mu duba zuwa halayyar Salima. Salima tana da misali taurin kai. Shi ma wannan na san za ku iya cewa ba wani abu ba ne sabo. Yawanci 'yan mata suna da wannan.
To, amma taurin kanta na daban ne. Wataƙila ba ku sani ba, wataƙila, anyway, bari dai muku bayani. Kun ga wannan yarinyar Salima, ba wannan ne ranar aure na farko da aka sa mata ba. Maganar da nake gaya muku, a farko-farkon, ko da yake ba farko ba, ya kai ga tsakiya na shekarar 2003, an sa za a yi aurenta da cousin ɗinta. Tare suka taso, medical doctor ne da kuɗi a hannunsa, akwai alaƙa. To amma yarinyar nan ta ƙeƙashe ƙasa yadda ka san mai kunnen ƙashi, juyin duniya, ta ce Salim take so. Kai, ina ka taɓa ganin an ajiye medical doctor an ɗauko veterinary doctor? Likitan mutane fa da na dabbobi ai akwai bambanci ko a kalma. Shi yasa nake ganin ya kamata mu sa wannan matsala a cikin obstacle. Ya zama to cewa mun san cewa yarinyar nan tana da ɗan banzan taurin kai, sai mu san ta ina za mu shawo mata. Yayi, mu bashi. Banda wannan, menene obstacle na uku? Obstacle na uku shine saurayin ya matsa remote ɗin da yake hannunsa. A take sai wani hoton ya ƙara bayyana na Salim. Sai dai kuma a bayan Salim ƙatoton gida ne. Irin gidajen nan da sun fi ƙarfin ka kira su da ƙaramar daula, sai dai ka buɗe baki ka kira su da mansion. Ku kalli wannan gidan da yake bayansa. A jikin hoton Salim yana sanye ne da ɗayar doguwar jallabiya, babu hula a kansa, to amma ya sa irin abin nan na rufe kai wanda aka saba ganin mutanen ƙasar Mali suna sawa. Family da Salim ya fito daga ciki ba ƙaramin family ba ne. Wannan gidan da kuke kalla gida ne da na sa aka ɗauko min hotonsa, musamman na tashi ɗaya daga cikin yarana ya hau jirgi ya je min snapping picture ɗin. Ba na jin akwai wani wanda ya san an ɗauki hoton nan idan ba mu da muke cikin ɗakin nan ba. A zahiri duk da an ɗauko hoton an yi komai, to amma har yanzu ba mu da cikakken bayani akan alaƙar shi Salim ɗin da mutanen da suke cikin wannan gida. Amma dai bayan na zauna na yi dogon rubutu a kansa, na gano cewa it's like yana da alaƙa da su, kamar family ɗinsa ne na nesa. Dalilin da ya sa za mu sa su a matsayin obstacle shine har yanzu ba mu da tabbaci akan alaƙar da take da shi da mutanen da suke cikin wannan gida. Binciken da aka yi min shine suna daga cikin manyan 'yan kasuwa da suke sarrafa kuɗi na dala a ƙasar Mali. Ha, a ƙasar Mali? Hey, to ai nan maganar Najeriya miki. Ko ma me suke da shi a Mali? Kana tunanin za su zo ne nan su kawo mana tsaiko wajen da muka riga muka sa faratanmu? Jota ne ya wannan magana. A lokaci guda gabaki ɗaya ragowar masu dalilin auren gyaɗa kai suke cikin amincewa. Idan ana magana ta wata ƙasar, wataƙila da a ce a ƙasar suke neman auren, da sai su ja da baya. To amma dukkaninsu sun riga sun sani wannan yarinyar Salima 'yar asalin Najeriya ce, a nan ta taso, a nan kuma za su yi mata aure ko tana so ko ba ta so, tun da dai Honorable Duka Ɗauka shi ma ɗan Najeriya ne. Saurayin gyaɗa kai ya sake matsa remote ɗin. A take hoton Salima ya fito, to amma ɗan ƙarami. Gefe bayani ne akan Salima. Daga sama an sa bio data. Daga ƙasa an sa number one, suna Salima Ibrahim. Matakin karatu digiri BSc Biology. Hobbies karatun Nobel. Net worth 5 million naira. Ganin dukkaninsu sun mai da hankali suna karanta dogon bayanin da yake kan allon, sai kawai saurayin ya ɗan yi gyaran murya ya kuma sake matsa remote ɗin. A take sai kawai gabaki ɗaya allon ya baƙi.
Na san cewa dukkaninku kuna so ku san cikakken bayani akan ta, duk da yake cewa kafin ma wasu daga cikinku su zo sun ɗan yi bincike. To amma yanzu akwai abin da nake so mu fara kalla. Kafin ma na kirawo ku ku zo nan, tuni na riga na gara bal ɗin. Al'amura sun fara tafiya. Domin dai kun san cewa ba mu da lokacin ɓatawa, kuma na ɗan riga ku fara aiki akan wannan job ɗin. Saboda haka yanzu ina so mu kalla mu ga abin da yake faruwa. Ya sake matsa remote ɗin, kawai sai hoton wani ƙatoton ofishi ya bayyana. Suna kallon cikin ofishin, suna kallon wajen ofishin. A cikin ofishin, Honorable Duka Ɗauka ne yake zaune a kan tangamemiyar kujerarsa yana juyawa, yana kallon dama, yana kallon hagu. Lokaci-lokaci za ga ya ɗan yi murmushi. Sanda zai yi murmushin sai ka ga ɗan ƙaramin dimple ya bayyana akan fuskarsa. Shi ma Honorable Duka Ɗauka lalle cikakken saurayi ne mai jini a jika. A daidai wajen ofishin kuma Salima ce take tsaye. Ƙofar ofishin a rufe take. To amma Salima tana tsaye, sai ta ɗaga hannu kamar za ta ƙwanƙwasa sai ta fasa. Akwai ɗan alamu na ɗan damuwa a jikin Salima. Ko menene ya sa? Mu haɗu a karatun littafin Mai Dalilin Aure wanda Wilberforce Family suka rubuta, karatu na biyu, wanda zai zo muku ba da daɗewa ba.